Da labari, eh, kwasha labari, eh, ga mu da labari, eh, ku bani kunnuwan ku ku zauna don ku ji labari, eh, gobe da labari kuma so kusa kwasha labari, eh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zane kashi na biyu. Janar Bukar da James sun jima kafin su gama yi masa tambayoyi. Babu inda ba su taɓo ba a ɓangaren rayuwarsu. Har sai da suka saka kuka. Ba abu ne mai daɗi ba a taɓa wani ɓangare na rayuwarka, ɓangaren da kai kanka baka so ka tuna. Ba abu ne mai sauƙi ba kai bayani akan irin ciwon da rayuwa take ji maka, irin ciwon da baka da halin ramawa, irin ciwon da ke wuyar warkewa. A iya shekarunsu akwai raunuka da dama a cikin zuciyoyinsu. Tabbas akwai masu rayuwa da damuwa tun suna jarirai. Ba mu san su ba ne don ba ma rayuwa tare da su. Muna rayuwa ne da mutane irinmu masu cikakken 'yanci, masu dariya, masu farin ciki a kullum. Da Allah ko da sau ɗaya ne ka kwatanta almajiri a hanya ka tambaye shi yadda yake ji a duk lokacin da ya fita ya bara bai samu ba. Amsar da zai baka kadai ya isa ka gode wa Allah akan irin ni'imar da ya maka. Masu farin ciki a kullum. Dan Allah ko da sau ɗaya ne ki kwatanta tare almajiri ƙarami ki tambaye shi ya yake ji a lokacin da duk ya fita ya bara bai samu ba. Amsar da zai baki kadai ya isa ya saki gode wa Allah akan tara ni'imar da Allah ya miki. Na kasancewa mai cikakken yanci a cikin gidan namiji, ida mahaifinki ko mijinki. A zanta da suka da su sun fahimci cewa wannan ba shine karo na farko ba da aka yi wa Maryam hari. An sha mata hari sau da dama, mahaukaciya ke haukace musu tun ƙarfinta domin babu ƙarya akwai ta da ƙarfi. Ita ma mahaukaciyar ba su barta ba, an sha yi mata fyaɗe a gaban yaran nata, wanda hakan ke nuna an sha fin ƙarfinta a ci galaba a kanta. Amma sun kasa cin ƙarfinta ci galaba akan 'yarta. Bayan sun gama samun dukkan abin da suke so, a take suka ji zuciyarsu ta yi fiffike, ta yi wa gidan talabijin ɗin Zarian Television Authority Lagos Channel 5 tsinke. Bayan sun ajiye wasu 2,000 da cewa za su shiga kasuwa su dawo. Abin da bai sani ba shine sun yi amfani da shi sun samu dukkan abin da suke so kuma sun ƙara gaba abinsu. Kamar yadda James ya tsara, ya posta bidiyo ɗin yaran a kafafen sada zumuntan shi na Facebook da Instagram, TikTok har da YouTube. Kuma burin shi ya cika, ya samu abin da yake so. A cikin awannin da ba su wuce 3 ba, ya samu sama da mutane 800 sun kalli abin da ya posta. Sannan kuma ya ƙara samun followers akan na da. Dama sau tari ire-iren labaran nan na matuƙar ɗaukan hankalin jama'a. Cikin ƙanƙanin lokaci aka fara reposting. Kafin wani lokaci hotunan miyar kwance cikin jini da masu videos ɗinta marasa kyan gani sun yaɗu a yanar gizo. Har da result ɗinta da likita ya tabbatar cewa waɗanda suka yi amfani da ita akwai mai cutar HIV. Hira da suka da Sula kuma sun kai ta sashen tace rahotanni na gidan talabijin ɗin ZTA inda suke aiki, sun kuma ce zuwa Monday za su sake ta a cikin shirinsu na musamman. Zaria, Kaduna, Nigeria. Sanye take cikin uniform na masu bautar ƙasa wato NYSC. Kan ya mata kyau sosai. Wayar rigarta ya mata faɗi da yawa har yana saukowa kafaɗarta. Haka wandon sai jan ƙasa yake yi. Ƙafafun nan sun yi butu-butu. Hular pickup ɗin uniform ɗin a juye take a kanta. Kayan sun yi wani irin uban dauɗa. Farar riga har tare ne ta kuma baƙi ƙirin irin tsabar dauɗan nan har wani yauƙi-yauƙi take yi. Yanda kayan ke tattare da dauɗa haka baƙar fata take ta walwali tana ta ƙyalƙyalin rana da ke ta gasa ta. Ta nuna sosai don har ta fara fashewa. Ita kanta ba ƙaramin juriya take ba wajen shaƙar ƙarnin da ke tashi daga jikinta. Hannunta riƙe da mangwaro tana sha har tana kaɗa kai, wanda ta ƙwato a hannun wani ƙaramin yaro da maman shi ta bashi ya tafi makaranta. Haka take yi da zarar ta ga abu a hannun yaro kuma ta tana marmarin abin, to sai ta ƙwace ta kuma lakaɗa wa yaro ɗan banzan duka. Wannan karan Bintu ta yi matuƙar sa'a, mangwaron da ta ƙwato ƙato ne sosai. Bata fiye son mangwaro mai ƙarfi ba, shi sa wannan karan ta tsaya a jikin wata bishiya tana ta bubbuga shi da ƙarfi har yayi ruwa. Tana sha ruwa na ta tsiyaya a saman hannunta yana ta bin sawun hannun nata har cikin rigarta. Ruwan sai gangarowa yake yana bin hannunta har zuwa cikin jikinta. Ƙudaje sai binta suke yi, amma bata damu ba sai faman tauna ɓawon mangwaron take tana zazzara ido. Ga zafin da ke gasa fuskarta tana fitar da wani irin maiƙo tana ta sheƙi. Kallo ɗaya za ka yi mata ka ji gabanka ya faɗi. Sai kai tunanin daga duniyar aljanu ta fito aka wullo ta ta yi da kama. Ta gaban shagon Bala mai provision ta wuce. Sai ta galla musu harara ɗaya bayan ɗaya ganin irin kallon da suke binta da shi. Sil mangwaron yana hannunta tana ta tsotson ƙwallon shi. Bala, anya babu gaskiya a maganganun mutane da suke cewa Binti 'yar aljanu ce? Jiba babu wani kamannin da ya nuna cewa ita ɗin mace ce bil adama. Cewar Iliya da ke tsaye jikin shagon. Bala ta a baki ya ce, ai ni ko da na ji an ce 'yar aljanu ce ban musu ba. Domin ko uwarta makauniya ce, da alama ɗansu ta taka su kuma suka tsirma mata ciki. Ta haifi wannan rabi mutum rabi aljan ɗin. Gaba ɗayan suka saka dariya, sai kuma lokaci guda dariyar ta ɗauke ɗib kamar an tsaye da ruwan sama. Sakamakon arba da suka yi da ita a gabansu tana ta zare musu ido. Har lokacin mangwaron nan na hannunta sai faman lashewa take yi. Ya yi fari tas ya fidda gashi, ƙudaje sai binta suke yi. Tsawa Bala ya daka mata. Ke menene kika tsaya a kanmu kina zare mana ido lafiya? Iliya ya ce, mayya mayya kazamar banza mai siffar aljanu. Ni ba mayya bace sai dai ƴan uwarku ce mayya.
Kuma ni ba aljana bace ta haife ni. Lantai da Hansai masu tallan fara a bakin kasuwa su ne aljanu. Ta ambaci sunan iyayensu kai tsaye, sannan ta ware tafukan hannayenta biyar ta jefa musu. Ta wuce wata tana tafi tana surfa musu duk zagin da ya zo bakinta har ta kai gida. A bakin ƙofar gidan nasu ta ga wani almajiri wanda ba zai wuce sa'anta ba ya tsaya yana bara. Yana ganin ta ya bar ƙofar gidan. Da hannu ta ya fito shi ta ce ya zo. Jikinsa na rawa dan kaf unguwar babu wanda bai san Bintu ba. Tauraruwa mai wutsiya kenan, ganin ki ba alkhairi ba. Almajirin ya zo ya tsaya a gabanta. Ta dunkula hannu ta kai mishi rankwashi a kansa da ya sha aski. Sannan ta kama kunnen shi ta murɗa sosai har sai da yaron ya ƙara ta ce, ba na hana ka bara a ƙofar gidanmu ba, dan ubanka bara aka turo ka kai a Zariya ko kuma karatu. Tsabar mugunta kun zo kuna neman toshe mana arzikin da Allah ya ba mu. To Allah ya fi ku, billahi lazin da kake bara haka za ka ƙara rayuwarka. Za ka ɓace min da gani ko sai na tsaga wannan kan naka gida biyu tukunna. Ta faɗa tana sakin kunnen shi. Ya shafa kunnen nasa yana kallon ta ƙasa ƙasa. Almajirin da yake jin kansa kamar ya fita fasale ta ko ina ya gaba abin shi. Rabon shi da ya wanka ta ranar Juma'a da ta gabata, sati ɗaya kenan. Amma zai iya rantsewa cewa Bintu ta fi wata ɗaya rabanta da jikinta ya ga ruwa. Kayan da ke sanye a jikinta kuwa har ya wani jirwaye sai zarnin fitsari da ke tashi da bauri daga jikinta. Ya toshe hancinsa ya wuce yana ja mata Allah ya isa. Ita ma kallon sa take ko a jikinta sai ma surfa masa zagi da take ta yi a masifance. Bintu, murya yayanta ya daki kunnenta daga bayanta. A gishe Bintu ta dago cikin tashin hankali ta amsa a tsorace, na'am yaya. Yana tsaye a bakin ƙofa fuskarsa a jike da alama masallaci zai je. Kallonta yake yi fuskarsa a yamutse, wanda hakan ya sake haifar da tashin hankali a wajenta. Sai dai duk da hakan bar shi da ƙwallon mangwaron take ta faman tauna a bakinta ba. Ƙudaje na ta bin sahun bakinta, wanda kuma ruwan mangwaron gaba ɗaya ɓata mata gaban rigarta da ta kuma baƙi ƙirin saboda dauɗa. Wannan ajinmu ne ya bani. Wannan karan kuma ya gama amincewa lallai Bintu diyar aljanu ce, ba mutum ne ya cikinta ba. Jefa da ƙwallon nan. Bintu sake cusa ƙwallon mangwaron a bakinta tana magana ciki ciki. Kawai sai mutum ya zo ya sa min ido kamar wani tsohon maye. Dama mutane sun ce Umma ta yi mu'amala da aljanu a da. Ga manyan idanuwan sanan da yake zarewa kamar na mayu. Ba sani ma ko so yake ya lashe ni. Wallahi kurwata ta fi ƙarfinka. A gidan nan kai kaɗai kake sa min ido kana kyarata kamar ba ciki ɗaya muka fito ba. Mugunta da tsangwama iri-iri babu wanda baka nuna min. To Allah ya isa tsakanina da kai, Allah zai biya min hakkina. Yanzu idonta a cikin nashi, kallonta yake yana ya matsa fuska dan ga baki ɗaya kyama take bashi. Kallon yadda ta zuba mishi ido yayi. Tana ta tauna ƙudaje sai kai kawo suke a jikinta. Idanunta suna ta ƙara girma kamar tsohuwar mayya, yayi saurin daka mata tsawa. Ki je fara ce kuma ki shige ciki ki wanka. Bakinta da ke kumbura ta sake tana kallon sa. Ƙudaje na ci gaba da bin jikinta. Ba dan ya riƙe ƙofa ba, da bai isa ya tsaya a gaba tana auna mata waɗannan mugun kalaman ba. Ya fara magana cikin fushi. Wawu ya ƙazama, yadda fuskar ki take baka haka halin ki yake baki kirin. Babu abin da kika iya sai ƙazanta, tsiwa da shegen kwaɗayin tsiya. Daidai na ga ta zaro ƙwallon mangwaron da ke bakinta. Ta zaro harshen ta waje tana ta siɗe shi, zagin da ya mata ko a jikinta. Shegiya mummuna kawai, marabaki da mahaukaciya tantance kwaɗayi, dan ke a rayuwarki iya abin da kika iya tantancewa kenan. Bace min da gani yar iska. Ya faɗa yana ficewa, ya bata dama ta shige ciki da gudu tana cewa, daɗin abin ba ni kaɗai iska ta haifa ba har da kai a ciki. Wanka kuma ba zan yi ba, sai dai ka kashe ni. Dama ba yau ka saba dukana ba, ba yau na fara sanin baka da imani ba. Haidar ya girgiza kansa yana ayyana abubuwa da dama a cikin ransa. Tare da Bintu ta fara rabe ba sake samun nutsuwa a cikin gidansu ba. Yarinyar sai ka ce ai aljanu. Allah ko zaman kwana biyu kai da ita da haƙurinka to sai ta kai ka bango. Ta cusa maka tsananta a cikin zuciyarka da ƙarfi da yaji. Shi yasa ga baki ɗaya duniyan nan ba ta da masoya. In ka cire antinta Antinusi da ke karatu a can ƙasar Indiya, wacce Bintin ta ɗau aniyar zama kamar ta ƙarfi da yaji. Shi yasa take yawan sa uniform ɗin Antinusi na bauta ƙasa tana yawo. Sai kuma Abdulmanan Wafa, wanda take gani tamkar abokin rayuwarta, wanda ya kasance mutum na biyu da baya son ganin ɓacin ranta. Ko iyayensu ba kasafai suke tausaya mata ba. So tari idan ta yi laifi yayanta Haidar shi yake hukunta ta. Ya kulle ta a ɗaki ya ta bugunta, haka za ta yi ta ihu babu wanda zai karɓe ta. Sai ya ga ta yi laushi yake ƙyale ta, ya kulle ta a ciki ya fice wasa. Ba sa tausayinta ne ba don ba sa son ta ba. Sai dai ita Bintin baka iya mata. A duniya nan babu wanda ta fi tsana kuma take nuna masa tsana saboda wanda ya damu da ita. Idan har zaka nuna mata hanyar gaskiya to fa ba ta da babban maki sama da kai. Ta fi so a ta bala'i da ita, shi yasa ko a makaranta ba ta da ƙawaye sai irin ta bugaggun 'yan dambe. Hawa na zaune a bakin murhu tana soya ƙosan rogon da ta kwaba da garin rogon da iyakar garin kenan ya rage. Yau ba a cefa ne a gidan ba. Abba su bai da kasuwar da ya je siyo kayan miya ba. Gashi yunwa take ji. Shi yasa ta ɗauko ragowar garin ta da shi daga makaranta ta kwaba. Da waƙa Bintu ta shigo tana saɗa hannunta. Har yanzu ƙwallon mangwaron yana nan a hannunta. Ga yauna ta sakowa yana bin hannunta saboda waƙar take rerawa. Kallo ɗaya Hauwa ta yi mata ta kau da kai. Tana jin wani irin ƙyamarta a cikin zuciyarta. Yadda zan iya siffanta muku ƙazantar Bintu a iya rubutun nan ba za ku fahimta ba. Domin kuwa dauɗa bata baro komai ba tun da kan fatar jikinta, haƙoranta, suturarta da ma sauran duka sassan jikinta.
Ba ta damu da tsaftace komai na jikinta ba. Tun kafin ta iso guri wani jikinta ke fara sanar da isowarta. Tamkar ita din annoba ce a cikin al'ummar take rayuwa da su. Ƙarasuwa gaban murhunta da hanzari tana washe baki, wanda hakan ya sanadiyar bayyanar babban haƙoranta da suka sauya kala zuwa ruwan ɗorawa. Sun yi wani irin kauri, kala haƙoran ya saje da na mangwaron ta gama sha. Ya ba da wani irin kala na daban. Kulu, wasan rogo ke soyawa ne, zan taya ki. Ta ƙarasa magana tana wurgi da ƙwallon mangwaron. Hauwa ta ce, in kika ƙara sunan ranki sai ya ɓaci, Bintu. Kafin ta ida magana, Bintu ta jawo kujerar tsugunnu ta zauna. Ta zaro guda daga cikin mai ta jefa a baki. Aiko bai iya shigewa ba ta furzar. Zafin ya ratsa ta daka tsalle ta ce, "Wayyo baki na Jidda, kin kashe ni." Hauwa ta ce, "Allah ya ƙara," cike da dariyar mugunta. Bintu ta sake kurma ihu tana surfawa Hauwa zagi kai karin tsayen ta akai. Jidda tana ta dariyar mugunta, sannan ta mai da hankalinta kan suyar da take yi ranta fes. Shirin ta ji Bintu ta yi yasa ta ɗago fuskarta ta dubi inda take tsaye. Sai me? Durƙushe ragan tana kwasar ƙosar rogon nan da ta gama soyawa tana zuba a cikin waftaccen aljihun wandonta. A fusace Hauwa ta ɗago da abin kwashe suya ta naka mata a gadon bayanta. Binta wani irin tsalle ta koma gefe tana ihu. Hauwa ta haɗe rai, zuciyarta babu daɗi, ta dinga jero mata Allah isa. Domin ba a zagin Bintu sai dai ka mata Allah isa. Da Allah isa na kashe mutum, da tuna Allah isan bakin jama'a ta kashe Bintu. Duk da kiyawar da ta yi bata tsira ba, sai da Bintu ta kunsa mata wani bakin cikin. Sa kafa ta shura kaskon soyan ya bare. Hauwa tashi cikin zafin rai ta wanke ta da mari. Nan take dan bai kauri a tsakaninsu. Duk da bauri zarni da warin da ke jikin Bintu bai hana Hauwa shaƙa ba, ta zage suka yi damba da ita da Bintu. Duk da Hauwa ta girma Bintu, amma Bintu ta fi ta ƙarfi nesa ba kusa ba. Sai da Bintu ta zane mata farcenta a fuskarta da ya ƙushi, tabce da gudu ta fes. A duniya babu abin da ke saka ta nishaɗi saman ta ga ta ɓata wani rai. Babu abin da take so saman ta ga wani yana fushi saboda ita. A rayuwarta tana mugun son ta yi wa mutum abin da zai sa ya kasa ramawa, sai dai ya mata Allah isa. Hauwa ta saka kuka ta ƙare mata Allah isa. Ta ko ina Bintu ta fi ƙarfinta, domin jin ta take tamkar wani jansina wajen iya dambe. Da yake unguwar tasu akwai yalwar almajirai yara da manya. Tana fita ta iske wani almajiri wanda akalla ba zai wuce shekaru 5 ba. Da sauri ta tare shi ta fara lalaban aljihunsa kamar ta yawa ajiya. Shi ko tsaye yana kallon ta don bai taɓa ganin ta ba. Babu abin ta samu a cikin aljihun sai ma daudar da ta ƙara shafawa kanta. Ta dube shi tana miƙa masa hannu kamar ta bashi ajiya. Ba ni. Cike da matsanancin tsoro yaron ya sake damƙar robarsa yana duban ta a tsorace. Ni me zan baki? Ya faɗa kamar zai yi kuka. Naman da aka baka a can gida. Ta nuna wani gida. Ko kana nufin dubara da kai babu abin da suka baka? Yaron ya gyaɗa kai. Wallahi babu abin da suka bani. Ƙarya kake yi don ubanka. Ba dai ubana ba. Ni kake zagi? Nan da nan ta hau dukan shi kamar ta samu jaki. Yana ta ihu amma ko a jikinta sai ta gaji dan kanta a sanan ta ƙyale shi. Ta gaba tana ta surfa wa iyayensa zagi, suna san suna jin daɗi wasu baɗansa a cikin wahala. To tunda wahala suka nema masa, bari ta ƙarasa shi da wahalar. Wannan shine ganin ta na farko da wannan bawan Allah. Nan ta gana mishi azaba ta kuma tattara ahalinsa gaba ɗaya ta zage tas. Daga nan bata tsaya a ko ina ba sai gidan su General Abdulmanan Rashid Wafa. Bata duba tazar tafiya da ke tsakanin gonan ganye da Wusasa ba. Haka ta taka ta nufi gidan. A hanya ta nemi faɗa ya fa irga. Duk wanda ta gani sai ta tsokane shi. Kafin ta kai gidan kafafunta sun ƙara yin jaga-jaga sun yi butu-butu. Tun daga nesa mai gadi ya wangale mata gate. Dan umarnin mai gidan ne ya ya je mata ta shigo duk lokacin take so kuma ta duk abin take so ba tare da wani ya mata shamaki ba. Idan yana nan baya bambance ta da tilan yarsa Precious wajen tufatarwa, ciyarwa da kuma biyan kuɗin makaranta. A da mahaifinta Rashid Makaho da Jona Jamil Wafa aminan juna ne. Matsalar da suka samu a tsakaninsu ne ya yi sanadiyar tsinkewa alaƙar da ke tsakaninsu. Hakan kuma bai sa alaƙar Bintu da ke tsakanin su biyun ta yanke ba. Sai dai Bintu ta sa kaf 'yan gidan babu mai ƙaunarta. Baran ma Raymond da ya ɗau tsanar duniyar nan ya ɗora mata. Ba a ƙaunarta ko kaɗan. Duk sun tsane ta idan ka cire Abdul, wanda ta sanadin shi ne ta samu wannan gingimemiyar damar. Sai dai kuma suna shiri da Mas'ud mata mazan gidan, shi ma ɗin don ya kasance mara kan gado ne. Ta shigo tana hararar mai gadi, bakin nan sai ƙara tsawo yake yi, shi kuma ya kau da kai yana toshe hanci saboda warin jikinta da ke busowa. Har ta nisa ta dawo ta dube shi, uba me kake toshewa hanci? Ta magana tana zazzaro masa idanu cike da basarwa ya ce, ba komai. Ta nuna shi da yatsa kamar wata uwar shi ta ce, ai kana da hancin da zaka toshe min? Jibe ka babu fasali. Da wannan gajeren hancin naka kamar gajeren wando har ka isa ka kyamace ni? Allah ya tsara naka ya lalace. Ta kaɗa ɗan ƙaramin yatsan tana ya matsa fuska. Na lura baƙin ciki kake min dan na fika matsayi a gidan nan. In dai gidan nan ne yanzu na fara zuwa kuma babu mai hana ni shigowa. Kuma insha Allah dan da kuke baƙin ciki akan sa sai na aure shi. Kuma in sa ya canza min mai gadi a kore ka koma ƙauye. Magana take tana ta dungure masa kai kamar da ta haife shi. Kuma idan ka isa daga yau na sake ganin ka toshe min hanci, sai na sa aljanin babana ya fito maka a mafarki ya guntule guntun hancin. Ta faɗa tana nuna hancin nashi da yatsa. Ya saurin dafa hancin, jikinsa na ta tsuma. Gaskiya babu makawa akwai ƙamshin gaskiya akan maganar da mutane suke yi. Bintu bata cikin jerin da mutane biyu suka haifa.
Daga sai mahaifinta aljani ne, duba da yadda take babu fasali kamar aljana. Bata damu ba ta wuce wata tana taunar baki, a dole tana kwaikwayon masu taunar cingom. Da wahala kaga Bintu baki alaikum babu abu a bakinta. Idan ta rasa abinci ma wata ran sai ta yagi leda ta jefa a baki ta tauna. Ya bi ta da kallo har ta shige tana ta yan waƙe-waƙenta. Sai dai Bintu na shiga ta ji a duniya gidan na sahibinta ya fi ko ina yi mata daɗi. Babu tsangwama bare wata hantara. Kwanaki 4 kenan rabanta ta shigo gidan, amma sai da ji kamar ta shekara 4 bata shigo ba. A kwanaki 4 ma dalilin akwai wadatar abinci a gidansu ne. Tana son gidan domin tana yin diya da ta gana ma a cikinsa. A yi mata ta murɗe bakin mutum, a kai ƙara kuma mai gidan ya goyi bayanta. A falo ta iske Cho da Precious. Cho namiji mai kama da ɗan daudu. Yana tsaye hannunsa riƙe da miro. Yana gyara blush ɗin kumatunsa da brush. Yana ta faman rangaji yana yarfa hannuwa. Bintu ta kwashe da dariya. Duk da ƙadangare bai isa ya zama kada ba, a ƙadangaren nan dai zai tsaya. Kuma ko biri ya karye ya hau rumbu. Yanda kake namijin nan dai haka zaka zauna har abada a namijinka. Ta juya ta kalli Precious da ke falon a kwance a kujera tana kallon fim. Tun shigowarta ta sauke idanuwanta a kanta tana ta auna mata wani irin kallon tsana. Bintu ta ja tsaki. Ke kuma ba kya gaida mutane ne? Na san haushi na kike ji dan zan auri ubanki. To wallahi ki sani ni ciwon ido ce, babu yanda aka iya da ni. Kuma insha Allah sai na auri ubanki in zama uwarki in ga yanda zaki da ni. Wanda ta kira da Cho ya tafa hannu. Ehehe a hayye. Ina so in sake gargaɗin ki a karo na ƙarshe. Kar ki ƙara kirana da namiji dan yadda ke jin kanki a mace ni ma haka nake jin kaina. Bintu ta harare shi. Wani ne kuma duk kuɗin uwarka bata isa ta mai da kai ba. Sai dai idan za ta saka bakin almakashi ta gille jelar gaban wandonka. Ta faɗa tana nuna gaban wandon nashi. Ya saurin dafa wurin. Precious da ke kufule ta tashi cike da hayaniya. Za ta hau masifa, abin ta ɗaga mata hannu. Kin san bana son hayaniya, yanzu nan sai in kakkare ƙasusuwan yara. Ni ba sa'ar ku bace, na fi ƙarfin nai da ku. Ubanku ne daidai ni. Kun san ko ku ya san shirin da yake yi wa kansa. Tana kaiwa nan ta tsagaita. Ta sa hannu ta shafi gumin fuskarta da ya haɗe da maiƙon fuskar tata ya ba da wani irin shanin black mara kyan gani. Sannan ta nufi dining area ɗin, duk suka bi ta da kallo. Sun rasa ya za su yi da ita. Sun rasa me yasa daɗinsa ya jangwalo ta yake ƙoƙarin haɗa matsayinsu da nata. Ta zauna ta fara bubbuɗe kwanukan da ke kan tebul ɗin. Ganin babu abinci a ciki yasa ta ɗaga murya tana kiran 'yar aikin gidan. Ke Abu, ke Abu, kina ina? Abu ta sauko har tana haɗawa da ɗan gudunta. Bintu ta harare ta bayan ta ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya tana karkaɗawa a hankali. Kai ka ce ɗakinta ne. Ga baki da ɗakin ya gama ɗumamewa da warin jikinta. Abu, kawo min abinci, kin san ina son yaji sosai, maza ki kawo min. Ta faɗa cikin ba da umarni. Ko kuma lafiya kun wani zuba min ido kamar wani tsofaffin mayu. Ba ɓata lokaci Abu ta kawo mata abincin. Sauka ta ƙasa ta tankwashe ƙafafuwa tana ɗaukar fried rice ɗin da kabeji a sama. Ga extra yaji da Abu ta haɗo mata da shi. Sai ci take tana shan yajin, idanunta duk sun fito waje. Tana tsaka da ci Raymond ya shigo. Tana ganin sa ta fara ci da sauri-sauri kamar wata ɓarauniya. Dan ta san yana ƙarasowa wurin, shikenan ta ban kwana da abincin sai kuma gobe. Cikin zafin nama ya ƙaraso ya fusge plate ɗin abincin. Ya buga shi da bango, take shinkafar da ke ciki ta ɓare. Bilji ta kamar ya kashe ta, ta ci kamar ta kuka. Ta sa hannu tana share ƙwallonta. Wannan karan bata ce komai ba, dan shi ba mutum ne mai sauƙi ba. Cikin ɓacin rai ya fara magana cikin zafi. Shegiya kwaɗayayya maiya, ba na hana ki zuwa gidan nan ba. Ya magana da Yarabanci kasancewa shine yaren da suke yi a gidan. Yana auna Bintu wani irin kallo mai cike da kyama haɗi da tsana. Idan ka zage ni kanka ka zaga. Ta faɗa ƙasa ƙasa tana lashe yatsunta. Za ki fice min daga gida ko sai na zo na tattaka ki? Fice min daga ni ƙazamar banza. Bro, yarinyar nan fa ba ta da mutunci, cewa ta za ta auri daɗi, tsabar rashin hankali. Da ka sani ka tattaka ta, inda gobe aka nuna mata hanyar gidan nan ma ba za ta ƙara marmarin zuwa ba. Duk wannan surutun daga bakin Precious suke fitowa. Cikin fushi da mugun hali irin nasa ya kora ta waje. Yana kuma sake jaddada mata idan ta sake shigowa gidansu sai ya mugun bata mata rai. Ya kaɗa ta bakin gate, ya kuma ja mai gadi kunne akan duk sanda ya sake bari ta shigo to shikenan a bakin aikinsa. Ke kuma idan na sake ganin kafarki a gurin nan sai kin gwammace da baki zo duniya ba. Ya faɗa da wata gurɓatacciyar Hausar shi. In Allah da sai ka ganni a gidanku, in Allah da sai ka kira ni da mamanka, na rantse sai na auri ubanka. Sai na rama wulakanci da kanmu zuba ni da kai magani dan halakka fasa. Ta gaba tana ta surfa masa zagi, kaf dangin mahaifiyarsa babu wanda bata zage ba. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun sake haɗuwa da ku a kashi na gaba. Ni ce taku kamar
Gobe da labari kuma so kusa kwasha labari. Eh, gobe